Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu ne wanda yake ya taɓa mu ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, musamman al'ummar mu da suke Maga da Danko Wasagu lokacin mu da kuma ƙasar Zuru baki ɗayanta da ma jihar Kebbi baki ɗaya. Gwamna ya jagoranci kowa ko su wane ne sarakunan mu da manya-manyan 'yan siyasa, ba magana a fati ko na ka aje wannan. Mu je mu nuna ma shugaban cewa ranmu ya ɓaci ga abubuwan da ake faruwa a jihar Kebbi, ko jaje bai zo ya mana ba, ko kuma ya aiko su ka zo su yi mana jaje. Abun ban takaici, abun Allah wandai ne.
To amma Honorable Shehu Muhammad Koko, shugaban ƙasar nan ba na gwamna ba ne shi kaɗai, watakila kuma kanku idan kuka yi gangami kuka haɗa kuna iya zuwa ku je ku ga shugaban ƙasar nan ku miƙa mashi koken al'ummar jihar Kebbi da ma sauran waɗanda kake ganin cewa ya kamata a ji kukansu.
Ai Abdullahi Jani, shi gwamna shine number one a jihar Kebbi. Shi yake da haƙƙi ya kira duk wanda zai kira, ji a samu shugaban ƙasa a mashi koke gaba ɗaya. Kai ko bai je da kowa ba, shi da kanshi ɗaya tashi ya iske shi, ko bai je iske shi ba, yayi magana inda ya dace ya magana.
Muna tare da Honorable Shehu Muhammad Koko, tsohon ɗan majalisa da ya wakilci ƙananan hukumomin Koko Besse Mayama daga jihar Kebbi. Honorable Shehu Muhammad Koko, barka da ziyartar DW Hausa.
Assalamu alaikum, Malam Abdullahi Jani da sauran duk al'ummar mu musamman na jihar Kebbi da kuma na ƙasa baki ɗaya wanda suke saurare mu.
An wayi gari da wani lamari a makarantar 'yan mata ta Maga a yankin Danko Wasagu, ƙaramar hukumar Danko Wasagu kenan ta jihar Kebbi. Ya kuka samu wannan labari?
Wallahi Malam Abdullahi, kawai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu ne wanda yake ya taɓa mu ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, musamman al'ummar mu da suke Maga da Danko Wasagu lokacin mu da kuma ƙasar Zuru baki ɗayanta da ma jihar Kebbi baki ɗaya. Wallahi mun tashi da baƙin ciki da alhini akan abubuwan da suka faru wanda babu daɗi a ciki, ko kaɗan babu daɗi. Masu a ce irin wannan yanayi ya sa har an je makarantar mata an ɗauki yara, har an kashe vice principal ɗin shi ma kanshi. Wasu abubuwa da suka ta faruwa ga sunan dai ba daɗi. Sai dai mu roki Allah Ubangiji ya kawo sauƙi akan wannan abubuwan da suke faruwa, Allah ya kawo ƙarshen su, saboda talakawa bayan Allah su ake taɓa. Gaskiya zan kira ga gwamnatin jihar Kebbi da kuma ta ƙasa baki ɗaya ma, musamman gwamna shi kanshi da Allah ya ɗora mashi haƙƙin al'ummar shi da yake mulki. Zaɓar shi suka yi, yana da haƙƙi ya tashi tsaye ya yi kira ga gwamnatin tarayya ta zo ta tallafa, baya iyawa. Wallahi gwamna in zai shekarar nawa yana zuwa Maga ko yana maganganu ko yana mai, wallahi ba su da wani amfani akan cewa ba sai ya kira gwamnatin tarayya ba, ya yi kira da babban murya a madadin al'ummar shi na jihar Kebbi, talakawan shi da suka zaɓe su, wanda ke kuri cewa shi gwamnan talakawa ne, ya kamata ya kira da babban murya ga gwamnatin tarayya, ya ɗauki mutane masu kima, sarakunan mu da manyan 'yan siyasa mu, aje maganan fati ko wani abu. Ai al'ummar mu ake kashewa, yara ƙanana ake kashewa, musamman mata. Wannan abun bakin ciki ne. Ina kira gare shi da ya fito ya kira ga gwamnatin tarayya cewa ta kawo mu wannan al'ummar jihar Kebbi ɗauki ga abubuwan da ake yi. Ka aje maganar siyasa ko ka aje maganar fati, abu ne na bakin ciki da al'ummar da ake yau. Ka kalla a ce yarka na cikin wannan yanayi, ko ka kalla a ce mahaifiya ko kaka ko kanwa suna cikin wannan yanayi, ya za ka ci? Abu ne na bakin ciki. Kuma ni ina ban shawara ga gwamnatin jihar Kebbi ya yi kira, ya je ya samu shugaban ƙasa, saboda ina ganin shugaban ƙasa kamar ba bai san abubuwan da suke faruwa a jihar Kebbi ba. Ni abin da nake kallo, saboda gwamna bai taɓa fito. Yanzu ka kalli gwamna Zulum, duk abin da ya faru APC yake fa. Ban so ne magana party ba, amma APC yake yi, gwamna ne kuma gwamna ne. A duk abin da ya faru a Maiduguri, a jihar ta Borno, zai kira ga shugaban kasa ya gaya mishi ga abin da suke faru, kowa ya ji, kuma ya kira shugaban kasa ya kawo ɗauki. Ni ban taɓa jin Kaura ya ce shugaban kasa ya kawo kaza, ko kuma ya gaya wa shugaban kasa cewa ga abin da ke faruwa jihar Kebbi, ko kuma in ma shugaban kasan ya ji, shugaban kasan ya yi tattaki ya je jihar Kebbi, ya je Maga in ya kai, ya je Maga da sauran abubuwa inda ake wannan ta'addanci a jihar Kebbi, ya yi kira ga shi kan shi, ga sojojin shi, ya yi kira ga talakawa cewa zai ɗauki mataki. Abin da shi zai nuna cewa lalle mulki yake, ba cikin ba shanhola yake kai da dukiyar mutane ba, da kuma kila zama cikin ofis da kuma gidan shi yana jin daɗi yana bungar da bai kamata ba.
Amma Honorable Shehu Muhammad Koko, kamar yadda kai magana, gwamnatin tarayya ce ke da alhakin samar da tsaron nan. Ita gwamnatin jihar Kebbi tana magana cewa duk wani ƙoƙari ko kuma duk wani taimako da jami'an tsaro na gwamnatin tarayya suke buƙata duk ta samar da shi.
Bari gaya maka, Malam Abdullahi, ni tsohon jami'an tsaro ne. Duk yadda gwamna zai taimaka wa jami'an tsaro, kamar yadda yake faɗa, komi yana basuwa. So me aka rage? Ƙaruwa ake kullum fa. Gwamna bai da haƙƙi ga kwamishinan 'yan sanda ya bashi oda. Gwamna bai da haƙƙi ga kwamanda na soji ya bashi oda. Baya da wannan, shugaban ƙasa yake yi.
Ne ya zo ya aiki da su, amma ya sa musu ƙaimi, ba wai ya ɗauki kuɗi ya basu, ya so mashin ya basu, ya so motoci ba shi, wannan ba zai isa ba. Nawa aka bayar, amma kuma ga abubuwan da ke faruwa, me ya rage? Abin da nake kira gare shi, ya yi kuka ga shugaban ƙasa. In ya yi kuka ga shugaban ƙasa, ya nuna ran shi ya ɓaci, ya nuna al'ummar jihar Kebbi ake kashewa, su suka zaɓe, suka zaɓi shugaban ƙasa. Ga wannan lokacin shi zai sa mutanen jihar Kebbi su tabbatar lalle shugaban Kauran Gwandu, gwamna mai girma gwamna, yana son al'ummar nan tashi da suka zaɓe shi. Ba wai in an tashi bai hau jirgi ko ya ruga da gudu ko ya tura wani ya ce ko kuma a je a kai kuɗi kaza, wannan ba sa magani. Amma ya nuna ɓacin rashin gwamnatin tarayya ga abin da ake yi, musamman ga shugaban ƙasa. In ya tashi tsaye akan wannan, kamar ina baka misali a Zulum, Zulum ai haka yake yi. Yau in aka kashe ɗaya ko aka je aka yi, zai faɗa ya ce gwamnatin tarayya ki zo ki yi aikin ki, al'umma ki ake kashewa, kina kurin sun zaɓe ki, kina kurin keke musu mulki. Amma yau shugaban ƙasa ban taɓa gani ni dai wannan zama da aka yi na Tinubu ba, shugaba Tinubu, inda aka kashe mutum ko aka kwashe wasu ya tashi ya taki ya je ya gaisuwa, ban gani ba. In kuma ka gani ka gaya mini.
Amma yanzu misali su al'umma ko kuma wasu na cewa tunda ita gwamnatin Kebbi ta yi wancan ƙoƙarin ta samar da waɗannan kayan aiki na tallafi ga jami'an tsaro, ku kuma ku 'yan adawa wace gudunmawa kuka bayar?
Malam Abdullahi Jani, ka nuna ɓacin rai ma, ka nuna ɓacin rai, ka fito kai wannan magana da nake yanzu, gudunmawa ce muke bayarwa, shawara ce muke ba shi gwamna. Shi Allah ya tsara wa mulki, kuma sai Allah ya tambaye shi duk wanda aka kashe a lokacin da yana mulki, sai Allah ya tambaye shi me yayi. Babban abin da zai iya yi shi gwamna shine ya kira ga shugaban kasa, ya nuna wa shugaban kasa ran shi ya ɓaci ga abin da ake faruwa.
To amma Honorable Shehu Muhammad Koko, shugaban ƙasar nan ba na gwamna bane shi kaɗai, watakila kuma kanku idan kuka yi gangami kuka haɗa kuna iya zuwa ku je ku ga shugaban ƙasar nan ku miƙa mashi koken al'ummar jihar Kebbi da ma sauran waɗanda kake ganin cewa ya kamata a ji kukansu.
Ai Abdullahi Jani, shi gwamna shine number one a jihar Kebbi. Shi yake da haƙƙi ya kira duk wanda zai kira, ji a samu shugaban ƙasa a mashi koke gaba ɗaya. Kai ko bai je da kowa ba, shi da kanshi ɗaya tashi ya iske shi, ko bai je iske shi ba, yayi magana inda ya dace ya magana, ko gidajen rediyo ko gidajen talabijin, ya nuna ma shugaban ƙasa cewa abubuwan da suke faruwa a jihar Kebbi sun fi ƙarfin shi, ya hito ya taimaka. Saboda bai da sojoji wanda zai ba su command su je su yi, bai da 'yan sanda da yake ba su command su yi. Mu na tun da farko na maka magana cewa kada mu sa maganar siyasa a ciki. Abin da yasa ce kada mu magana siyasa, adawa muke yi, amma al'ummar mu ake kashewa, ƴaƴan mu ake ɗauka, ƴaƴanmu mata, musamman mata, abubuwan da suke faruwa ma da wasu abubuwa da suke faruwa ko ina. Wannan abun bakin ciki ne, abun Allah wadda ne, abu ne wanda yake ya kamata duk al'ummar jihar Kebbi su yi tir da abubuwan da suke faruwa. Shi kuma gwamna da yake shi ne shugaba, ya akwai inda zai kai kukan shi. Inda ya kai kukan shi a ga cewa lallai ran shi ya ɓaci ga al'ummar da ake, za ga an ɗauki mataki. Amma an kashe wani ko an je an yi kaza, an ɗauke wani, an ɗauke wani, a je ɗaya a kai musu kuɗi a dawo, ai ba bari za a yi ba. Ba bari za a yi ba. Abdullahi Jani, abubuwan da suka faru kwanan baya na deputy speaker, shugaba ne na al'ummar jihar Kebbi. An ce an je gidan shi an sace shi. Da aka sace shi an yi kwanaki, ban tabbatar ba, labarin muka ji an kai kuɗi an karɓe shi. To mutum nawa za a je a dinga kai kuɗi ana karɓa? Abdullahi Jani, so ni babban kira da zan yi ga gwamnan jihar Kebbi da kuma shugabannin jihar Kebbi gaba ɗaya su ne su kai kuka ga shugaban ƙasa, su tashi tsaye, gwamna ya jagoranci kowa ko su wane ne, sarakunan mu da manyan-manyan 'yan siyasa, ba magana a party ko na ka aje wannan. Mu je mu nuna ma shugaban cewa ranmu ya ɓaci ga abubuwan da ake faruwa a jihar Kebbi, ko jaje bai zo ya muna ba, ko kuma ya aiko suka zo suka yi mana jaje. Abun ban takaici, abun Allah wandai ne.
Yanzu watakila nan gaba kaɗan za a ji a Honorable Shehu Muhammad Koko ya shirya wani kwamiti na dattawa ko kuma na manyan mutane daga jihar Kebbi, watakila ya nihi da shugaban ƙasa domin ya kai koke?
Wallahi Abdullahi Jani, yau a ce ina shugabanci a halin da nake ciki wanda zai iya jan al'ummar jihar Kebbi mu je fada shugaban ƙasa. Wallahi Abdullahi Jani, ba sai kai wannan tambaya ba, sai dai ka ga na aikata. Ba na jira irin in ce a ai wani na da haƙƙi da za a kare al'ummar mutane, dukiyoyinsu da rayukansu da mutuncinsu, a ce sai an ban shawara zan yi. A'a, ba ni ba wallahi, amma shi nake ba shi shawara, kila kuma na san yana da hanyar ma da zai je yi, to ina ba shi wannan shawara ta hanyar da nake cewa ya dace zan gaya mishi ta hanyar rediyo, ya ja al'ummar jihar Kebbi shugabanni. In ya ja shugabannin jihar Kebbi su je su samu shugaban kasa ya nuna kuka, ko mu ya kira ya ce mu je mu taya shi, na tabbatar da za mu je mu taya shi. Saboda wannan abu ne na jihar mu baki ɗaya, ba maganar siyasa nake maka magana. Abin da nake so shine akwai waɗanda suke magana a saurare su a jihar Kebbi. Muna da manyan 'yan siyasa, muna da malamai, muna da dattawa, muna da sarakunan mu, dukan su ya haɗa kansu wuri ɗaya, a je a samu a tunkari wannan matsalar tsaro, Samu shugaban kasa a nuna cewa rashin ai dan siyasa ne, ba gangami yake mai da wannan gwamna ya dawo APC bai da wancan gwamna ya dawo APC. Ƙuri'a tana hannunmu, ka yi mana maganin wannan tsoro in kana so al'umma su zaɓe ka. Shikenan, in ƙaura ya je wannan abun, ai ba shi zai sa a ce ya bar APC ba, ko kuma shi za a ce a bai son shugaban kasa a Tinubu ba. Al'umma su shine gaban shi yanzu. Allah zai tambaye shi al'umma shi, amma zai tambaye shi maganar Tinubu ba. Shi Tinubu Allah zai tambaye shi kasa baki ɗaya. So in bai tashi ya nuna cewa wannan abubuwan da ake ran shi yana ɓaci ba, ya yi shiru saboda kila yana gudun ko a mishi magana a ce ai ya yi shugaban kasa magana da bai dace ba ko wani ba. A'a, al'umma shi shine na farko ga shi, Allah zai tambaye shi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.